Ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, mun sani.
Wato shi yasa a rayuwa muke gaya muku cewa kar mu zargi kowa a ta'addancin arewacin Najeriya, mu zargi gwamnoninmu da shugabanninmu. Kar mu zargi 'yan ta'adda Fulani, kar mu zargi wasu wani rikicin kabilanci, kar mu zargi wasu 'yan ta'addan jeji ko 'yan Boko Haram. Na rantse da girman Allah, shugabanninmu wallahi su suke kashe mu, su suke kashe mu. Yanzu gashi nan gwamnan Katsina, Allah ya tona asirin shi, shi da kanshi ya fito ya tabbatar wa duniya cewa wallahi wallahi har rantsuwa sai da yi, duk inda dan ta'adda zai fita daga Katsina, ko kuma ya je wani ƙauye, ko kuma ya shiga wani jejin wani state din yayi sata ko kuma ya fashi, ya ce suna kallon su. It means kenan duk abin da suke, mu dama mun sani. Abin da muke ta gaya muku kenan, abin da muke ta gaya muku kenan. Wannan rainin hankali ne. Shugabanninmu ne suke kashe mu, shugabanninmu ne suke kashe mu da kansu da kansu. Babu wallahi azim, duk inda za su je mu mun san suna kallon su. Ai akwai tauraron dan adam, ai ko ina yana kallon su. Gashi a wayan su, bayan shi a cewa ma bai ba, duk inda suka fita za su je su yi fashi, suna kallon su kuma suna ganin dawowar su. Amma kuna kallo ana tada garuruwa, kuna kallo ana kashe danginmu saboda ba 'ya'yanku ake kashewa ba, kuna kallo ana kama iyayenmu saboda ba iyayenku ake kamawa ba, kuna kallo ana dukan mata. Ya ilahi alamina, mata bi suka yi ne bayan haifanmu da suka yi? Kuma asali a ce wani ɗan iska shi yake wawa da ƙiƙi zai je kama su ya kai su jeji, bayan faɗe da zai musu ya dinga sa gindin bindiga da ƙarfe yana buga bakin su har baki yana jini. Dan uwar ku kuke tunani za mu zama ne wai? Na rantse da girman Allah, wannan zaɓen, wannan kamfen, babu hanyar da za mu gan ku, amma hanya ɗaya ce, ku fito kamfen ko. Na rantse da Allah, ko kibiya ne mutum ya tsaya ya nema, ko kibiya ko kuma bindigar baushe, na rantse da Allah sai gwamna yana kan mumbari, ko a kwali ne ka sa bindigar ka, ko a buhu ne ka sa bindigar ka, wallahi sai gwamna yana kan mumbari yana cewa ku zaɓe ni, ku sai ta tsakiyar kansa ku ɗauke sa da bindiga, don ubansa ya ji abin da muke ji a rayuwar mu. Mu kenan kullum kun dinga maida mu marayu, kullum kun dinga maida mu yan gudun hijira, kullum kun dinga maida ƙannan mu karuwai, kullum an dinga ɗaukar matan mu ana musu faɗe, kullum an dinga ɗaukar iyayen mu ana cinikin su kamar tumaki. Kuma mun san da cewa da sa hannunku da sanin ku, da sa hannunku da sanin ku, zunzurutun wulakantattu ne ku. Idan kun ga kun tashi zaɓe, kun tashi rikici, sai dai akan rikici akan jam'iyya, wani ba zai je jam'iyya ba, wani ba zai shiga jam'iyya ba. Amma ga mu nan bin mu ake ana kashe mu, don uwar kun ja baki kun yi shiru. To wallahi last warning, wannan karan zai zo ƙarshe. Za mu nuna muku cewa mu ma muna da jini, kuma za mu nuna muku cewa wannan ƙaryar da kuka ci gaba da yi mana, wallahi ta zo ƙarshe. Na rantse da Allah, a wannan kamfen ne, in dai yan arewa ba su sauke ba su kashe mana gwamnoni sama da biyar ko shida na arewa ba, ko kuma 10 na arewa ba, na rantse da Allah da sai kun kare. Ashe da sa hannunku kuna kallo, kuna kallo ana shiga ƙauyuka, kuna kallo ana ɗaukan mutane daga nan a kai nan, kuna kallo ana komai, amma kun ja baki kun yi shiru saboda ba ƴaƴanku ba ne. Anya ku musulmai ne wai? Anya ku jinin Hausawa ne? Anya ku jinin musulmai ne kuwa? Allah ya isa mu, Allah ya isa mu. Wallahi wallahi sai mun ɗauki mataki a kanmu. Wannan abin ya isa, ya isa. A ce duk duniya ba inda ake wulaƙanta ɗan adam sai arewacin Najeriya, sai Najeriya, Najeriya ma arewacin Najeriya. Kuma haka kuna nan kuna ganin cewa wai ku gwamnoni ne, ku shugabanni ne, ba abin da za ku iya yi mana, shegu 'yan iska kawai. Eh, ba mu da manya, ba mu da sarakuna, ba mu da manya, ba mu da sarakuna, ba mu da shugabanni, ba mu da kowa da kowa in ba raina hankali ba. Me yasa kuke mana irin wannan abin ne? To wallahi ya zo ƙarshe. Gidajen ku da gidajen yan uwanku, na rantse da Allah har dangin ku ba za mu bari ba nan gaba. Abin nan ya zo ƙarshe haka. A je Kwara a kai sama da mutum 200, a Maiduguri a je a kashe masu kona gawayi, a je a yanka. Katsina bata tsira ba, bata tsira ba. Sokoto, Kebbi, ba a magana ga baki ɗaya. Wani irin rainin hankali ne wannan? Me kuke so mu zama ne? Me kuke so mu zama ne? So kuke mu zama yan ta'addan, mu ma mu shiga jejin mu kama yan ta'addan? To wallahi ba za mu zama ba. In dai za ku fito zaɓe, za ku fito campaign, wallahi sai an rasa gwamna, wallahi sai an rasa ɗan majalisa, wallahi sai an rasa sarki, sarakai, malamai, sai an rasa. Ku ji abin da muke ji, tunda dai ku ba hankali ne da ku ba. Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu wallahi.